Za ka yi mu'amalar soyayya da ita, ya kasance ba ta iya kiran ka da wayarta ko kuma ta maka text, sai in kai ka kira ta sai ta ce maka, "Kai wani, ai yanzu nake da niyyar kiran ka dama, sai ga kiran wayanka." Ko kuma ta ce, "Wani, ina so ka yi min kaza," dan baka yi mata ba sai garan tana ɓaci. Ko kuma sai in tana da wata buƙata ta iya kiran ka a waya, tana murmushi, tana farin ciki, sannan ta tambaye ka, "Wani, kwana biyu, ya aiki, ya gajiya? Da Allah kaza nake so ka mun." Daga ka mata ba ta ƙara neman ka ba. Akwai wasu matan da kuma idan suka buƙaci buƙata a gurinka ka kasa musu, kawai su fara jin haushin ka, su fara gaba da kai. Idan ba kai ka neme su ba, ba su ƙara neman ka ba. Dan uwa, ina shawartan ka, ire-iren irin waɗannan matattakin ba irin matan da zaka nema ba ne da niyyar aure ba ko kuma soyayya ba. Domin duk macen da ta kasance ita kullum buƙata ta kai mata, ko kuma wani abu naka take so in kai mata shi ta ji daɗi, idan baka yi mata haka tana kumbure kumbure, tana ɓata rai. Gaskiya wannan ba son ka take tsakanin da Allah ba. Ƙoƙarin ta kullum tana buƙatar abin da kake samu ne a hannunka. Mace mai hankali da natsuwa da sanin ya kamata, wacce take son ka da aure, ba kowace ce ta iya buɗan baki ta tambaye ka ₦5 ba. Za ka same su suna jin kunyar ka, suna jin nauyin su tambaye ka wani abu. Hasali ma in kai ka kyautata musu, za ka suna jin gandar sa ansa, sai in kai ka matse su. Sannan za su kasance masu baka shawarwari na ƙara samun wannan expensive na ci gaban rayuwanka. Don haka matasa, a kiyaye, a san irin matan da za a dinga nema. Allah ka haɗa mu da masoyanmu na gari.